Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 32. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Cikin tuhunta da lallaba tare da kwanciya a bayan shi, a hankali ta rungume shi. Asad ya lumshe ido saboda daɗin da ya ji, da ƙyar ya iya dannewa bai kula ta ba. A kunne ta fara masa magana cikin salo na jan hankali, ta gama gane Asad. I'm sorry baby, na ga ranka ya ɓaci, na daina insha Allah. Harshenta take masa wasa da shi cikin kunne tana hura masa iska. Asad hankalinsa ya tashi amma ya daure. Nabila jikinta ya sanyi ko ta daina burge shi ne oho. Kayan jikinta ta cire tare da lulluɓe su da blanket sannan ta dawo gaban Asad. Dan Allah ka yi haƙuri. Cikin dakewa ya ce sai ki yi da kanki. Nabila ba ta yi fushi ba ta fara biye mai tana yi mai wasu abubuwa. Nan ta nan ya saki rai suka faranta wa junansu rai. Nabilansa ta da ƙarshe musamman da ya yi tafiya take samun time ta gyara kanta. Ita ma Nabila daɗi take ji wanda ba ta taɓa jin irinsa ba saboda yana kula ta kuma ko ya yi fushi da ita ta san yadda za ta lallashe shi. Ranar dai suka kashe daren kaf suna faranta junansu rai. Bayan wasu kwanaki Nabila ta samu hutun makaranta. Asad ya ɗauke ta gaba ɗaya suka wuce yawon shaƙatawa a ƙasashen Turai. Da garin mamansu ya fara zuwa Kazakhstan, can ta ga dangin sa kaf suka san juna sai da suka yi sati 3 sannan ya wuce da ita Rasha, daga nan sai USA, sannan lokacin aikin hajji yayi suka wuce ƙasa mai tsarki. Can suka haɗu da abban Nabila, Hajiya Binta da Nazi'a. Suna sauke farali Asad ya ɗauki Nabila suka wuce Qatar, daga nan suka dawo Najeriya gaba ɗaya saboda su Nabila sun koma makaranta. Nabila da Asad sun ƙara zama wasu hamshaƙan 'yan gayu ga uban kyau da 'yar ƙiba da suka ƙara, kana gani ba sai an faɗa maka ba, naira ta bi jininsu. Tunanin Asad tun da Nabila ta daɗe ba su haɗu da ƙawayenta ba shikenan. Ai suna dawowa ƙawayen nan suka dinga layi a gidansa. Duk tsarabar da ta yi kusan ƙawayen ne suka kwashe har wasu kaya masu ban tsada da Asad ya siya wa Nabila za ta masa gayu. Yana gani ai bai sani ba duk ƙawayenta sun kwashe. Yau ya kasance ranar Asabar suna gida tana kicin tana musu abincin dare. Asad yana taya ta suna yi cike da nishaɗi ana soyewa. Ya ce wa my wife, yau ki saka min kayan nan cikin kala 10 da na siya miki so na musamman. Wannan maroon gown ɗin za ki fara saka min. Nabila ko a jikinta ta ce la, ai su Samira sun kwashe su duka. Wallahi nuna musu na yi suka ce suna so, ne kuma ba zan iya hana su ba honi. Girma na zai zube a gabansu. Asad ransa ya ɓaci matuƙa ya tsaya kamar gunki yana kallonta har ta gama ya ce me ai na ba su, ta furta tana lanƙuma strawberry a bakinta ko a jikinta. Ya ce Nabila ko baki da hankali ne na kai ki asibiti? Dariya ta tare da rungume shi tana cewa ƙalau nake Allah, mutum biyu ne kacal suka kwashe su, Samira da Dijat, kuma kaga bai dace na ci su bani ba, ba girma girma zai faɗi. Asad ya murmushin ƙarfin hali ya ce wai Samiran nan 'yar mutunci ina take? Nabila ta ce unguwar Sarki, ta faɗa masa full address na gidansu Samira. Ita kuma Didat ba. Nabila ta ce ai unguwarsu ɗaya, maƙwabta ne, ga gida ga gida suke. Asad ya ce ni bari na wuce masallaci. Ta ce okay, dan Allah kar ka daɗe ka dawo da wuri tunda ka hana ni fita yau. Fita ya fusgi motarsa bai tsaya ko'ina ba sai gidan Samira. Ya yi sa'a kuwa tana ƙofar gida tana tsaye da wasu maza 'yan tasha. Ta san Asad tun kafin ya fito ta gane shi, farin ciki ya kama Samira. Allah ya sa Asad ya ganta ta burge shi ya aure ta, ita ma ta shiga daular Nabila.
Cikin gaggawa ta kori kayan da take tare da su ta yi wajen Asad tana karairaya. Asad ya fito tare da jingina a jikin mota yana mata kallon banza. Jiki na bari ta gaida shi tana masa fari da ido. Ya ce, "Kin ga ina kayan da Nabila ta baku?" Samira ta ga kwarjinin Asad ta ce, "Yana gida ai, suna nan ma ko taɓa su ba mu yi ba. Je ki kawo su to. Ita ina Nadijat ɗin?" Samira ta ce, "Yana wajenta. Gaba ɗaya dama yau ta ce za ta shigo ta karɓa nata a wajena. Kaga gidansu can. Ɗauko min," Asad ya furta tare da ɓata rai. Da sauri Samira ta kawo masa a wata uwar ƙatuwar leda shaƙyaram da kayan Nabila da ya kashe kuɗi ya siya. Ya ce, "Allah ya sa ba ku sa ba, da a ce kun saka wallahi ko gidanku za ku sayar sai kun biya kuɗin kayan nan, mahaukatan banza. Idan na sake ganin ku da matata sai kun yi prison, marasa tarbiyya. Ko ba ku yi aure ba kun hana wasu zama da mazajensu lafiya, munafukan banza. Allah ya sa na ga ɗaya daga cikin ku a gidana, da ku ƙawayen kirki ne kun fi ƙarfin kayan nan a wajena. Da ƙasar wajen ma zan iya kai ku saboda Nabila rayuwata ce, amma ba ku da tarbiyya, ba ku isa kun ci banza ba, matsiyata." Asad ya ƙare wa Samira cin mutuncin ƙarshe ya ja tsaki ya ce ƙazamai, ya shiga mota da kayansa ya tafi abin shi. Allah ya sa Abba ma sun dawo, can ya wuce ya kai ƙaran Nabila wajen Abba. Ran Abba ya ɓaci ya ce, "Wato har yanzu ba ta gyara ba ko?" Asad ya ce, "A kullum ƙaruwa ma abin yake, ba ta jin magana ta ko kaɗan. Idan ta ce ta daina insha Allah bayan kwanaki kaɗan sai ta ci gaba da yin abinta. Ƙawayenta su Maryam na kirki yanzu duk ba ta shiga harkarsu sai 'yan ƙarya marasa tarbiyya. Suna nan sun fi su 30 unguwa-unguwa, har a wani state ma wai a WhatsApp group suka haɗu da wasu. Wallahi ni abin ya fi damuna, yawan fita daga biki sai birthday party, joint da dai sauransu. Kaga haka sai su jefa ta cikin wata mummunar harkar, ga cutar ta da suke yi. Na san Nabila ba wani wayo ne da ita ba, duk sun raba ta da kuɗinta. Haka idan ma ba ta da su dole ta dinga rigima sai na ba ta. Idan aka yi salary kuwa ko sati kuɗinta ba sa yi, za ka ji tana neman kuɗi. Abba, ni ina son Nabila, ba na son abin da zai kawo mana matsala." Abba ransa ya ɓaci ya ji Binta ta ce, "Wannan kowa bai yarinya." Abba ne magana ya ce, "Ka san abin da nake so da kai Asad?" Asad ya ce, "Ina jin ka Abba." Ya ce, "Ka yi mata kishiya don ubanta. Wallahi idan har ta ƙi gyarawa ka sake ta kawai tunda ba ta da hankali. A ce yarinya kamar ba ta da mafaɗi. Duk masifar son kuɗin Nabila a baya da wayanta, amma duk ta manta wahalar da ta sha na rayuwa. Zuwa na gidanku sau huɗu ina mata faɗa ta ƙi ji." Asad ya ce, "A gaskiya Abba, ni fa wallahi Abba ba zan iya adalci ba. Matuƙar Nabila na wajena ni ba wacce zan so kamar ta, ba zan iya adalci ba. Kuma ni ko me Nabila za ta min ina son ta, ba zan iya ba." Abba ya ce, "To ai ka ji illar ku 'yan zamani, to ka je ka yi tunani, gaskiya ni ma zan ci mutuncinta ko na zo har gidan na zane ta." Asad ya dariya ya ce, "A'a baba, gaskiya kar ka dake ta, ai gwara ni ka zane ni." Abba ya ce, "To kai gaskiya ka zama namijin hotiyo, shi yasa take raina ka. An ce a je a yi mata faɗa ka ce a'a, kai za ta shiga damuwa. An ce ka yi mata kishiya ko ka kore ta, ka ce ba za ka rayu ba sai da ita. An ce a zane ta ka ce gwara a zane ka, to uban me kake so a yi mata? Ka je ka yi abin da ya dace, kar na sake jin ka kawo min ƙara. Haka ran nan ma ka kawo ƙara na tura Hajiya Binta ta ji tana mata faɗa, ka ce kai ba faɗa ka ce a je a yi mata ba." Asad yana dariya ce, "To Abba na yarda, yanzu ita Hajiyan ta je ta yi mata faɗa da nasiha gobe." Ya ce, "To je ka, za ta zo insha Allah," Abba ya furta. Washe gari kuwa da yamma da Asad da Nabila suna zaune tana shagwaba, ita sai ya bata kayan da ya karɓo wajen su Samira ta maida musu. Suna haka Hajiya Binta ta shigo fuskar ta rahama. Sallamar suka amsa, Nabila ta goge hawayenta da sauri tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Umma." Hajiya Binta ta ce, "Rufe min baki, wallahi Nabila kin yi asara ke dai, Kin hana kanki sakewa, kin hana bawan Allah sakewa, haka ake aure? Ko mara ilimi ba za ta yi abin da yake yi ba, kamar ba kya shiga aji, shashashar banza mara wayo. Ana faɗa miki gaskiya ba kya ji, ƙaunarki ake yi. Wannan ƙawayen da yake biyo ba mutanen kirki ba ne, wayo suke miki, kina nan za su raba ki da aurenki. Kuma tunaninki da Asad zai ce yana son wata ciki ba za su aure shi ba. Nabila ta cokalo baki gaba ta ce, Allah idan wata ta auren miji sai na bar garin nan, a kafa zan tafi daga Kaduna zuwa Akure, kuma ko sallama ba zan muku ba. Hajiya Binta saura kaɗan ta yi dariya ta ɗan danne ta ce, ki tafi uwar Akure ma, ai kuwa kina nan wata za ta ƙwace miki miji, kuma wacce ta fi ki komai. Dan kina da kyau ko wani abu kike ganin ke kin isa ko? To akwai wanda suka fi ki kyau da komai. Doguwa zai samu zan kaɗe diya ya bar ki nan kina haukarki. Nabila ta ce, kai to in dai kishiya ta tafi ni tsayi sai na tsine wa kaina don ubana, ai ba zai samu wacce tafi ni tsayi ba. Ta miƙe tsaye ta ce, kalle ni fa Umma, haba ga farin jini, ai idan ta fi ni tsayi ni kuma mu ƙulla da shi. Allah rarrafe zan koma yi daga ranar na daina tafiya. Hajiya Binta ta ce, dalla rufe min baki, kyan ɗan maciji irin naki me za a ci da shi? Nabila ta ɓata rai ana kushe ta a gaban Asad, shi kuwa ya shiru yana ji. Binta ta ce, to abbanki ya ba shi shawara ya ƙara aure, ki ji da kyau. Nabila ta rushe da kuka ta ce, sai na bar garin nan, daga nan Kano zan tafi kuma tsirara har Tsanyawa dab da Katsina. Kai wallahi bai isa min kishiya ba, ai na ce zan gyara halina na daina, don Allah Hajiya. Duk Nabila ta gigice sai kuka take tana surutanta na abin dariya. Asad da ya ji tausayin matarsa Hajiya Binta ta sata a gaba, sai kuwa ya ce, ke wasa take miki, ni ba aure zan yi ba. Dan Allah Hajiya ki ƙyale ta haka, ai yarinya ce, ni fa nasiha kawai na ce a yi mata, a nuna mata hanya ba faɗa ba, gashi yanzu tana kuka. Baki guda Hajiya Binta take kallon shi ya ma makance kamar ba mutum a gaban shi, yana ta lallashin matarsa ko kunya babu, har da goge mata hawayen da hannun shi. Hajiya Binta ta ce, Allah ya ba mu alkhairi, ta tafi abinta. Asad da godiya ya raka ta a baki ya ɗauki Nabilansa kamar jaririya suka aura sama yana ta lallashinta har ta yi shiru. Kallonsa take yi kamar manya, dama Nabila ba dai jaraba ba. Gaba ɗaya abin ma ya zo ya gigita mata ƙwaƙwalwa, idan ya ƙara mata kishiya yaya za ta yi? Bayan kwana biyu dai Nabila ta rage wannan yawon fitan da take yi, ta kuma daina bin ƙawayen banza sosai. Suka sa kuɗi suka amma da kuɗi suka sake haukata ta da jin daɗi, sai ta koma wajen ƙawayenta. Tunda ta san Asad bai so sai ta dinga zuwa ɓoye daga makaranta, sai ta ce lakta ɗinsa har yamma ta bi ƙawaye su yi tafiyar su joint iri-iri. Tun Asad bai gane ba har ya gane ƙarshe yau yana gida ba inda ya fita. Nabila tana kicin a waya da ƙawarta Samira. Bata san Asad ya shigo ba, yana ji ta wayar. Samira tana magana. Haba Nabila, ke wallahi har yanzu baki waye ba. Mun yi mun yi ki fito ki fara zuwa club amma kin ƙi. Menene a club to? Ke shi kenan mijinki za ki biwa, ba za ki sami ‘yanci ba kina shaƙatawa. Ke da kike mai kuɗi ga manyan yara kina gani. Wallahi yawa kike yi. Nabila ta ce, ke Samira ba ruwana, kusa na hanyar banza, ina da aure fa. Ɗan yawon shan askirim ɗin ma da nake bin ku. Wallahi dan mijina bai sani ba ne, ina son mijina fiye da komai. Wallahi kawai dai don kar ku ce ni 'yar ƙauye ce shi yasa, amma da aurena da tarbiyyata na bi ku kulob, mijina kishi ne da shi kuma muna son juna. Ni ba 'yar iska ba ce. Wallahi haka kawai ki sa mijina ya sake ni ko ya min kishiya na shiga uku. Gashi ran nan fa kuka faɗa min Dija a garin zuwa kulob wani ya sa mata ƙwaya a lemo ya ɗauke ta ya je mata fyaɗe, kuma ke ma kin ce haka aka taɓa miki shi yasa yake bin mazan banza. To sai me Nabila?
Ke banza ce yanda kike da kyau, dan ya sake ki ma ai ba a banza ba, wani za ki samu wanda ya fi shi ya aure ki. Ke ni fa na tsani mijin nan naki, wai har gida ya zo ya karɓe kayan da kika bamu, gaskiya sam ba shi da mutunci, ban ga amfanin yi masa biyayya ba. Nabila ta ce mijin nawa za ki zaga, to menene kar ma ki sa na ɗura masa ashar. Jin kamar motsi da sauri Nabila ta datse wayar tare da juyawa da sauri sai ta ga ba kowa. Bata san Asad ya ji komai ba har ya fita. Nunawa Nabila ya yi bai san komai ba da abin da ya ƙi ya canja mata. Kawai addu'a yake mata Allah ya ganar da ita ya shirya masa ita. Bayan wasu kwanaki ko me Asad ya gani oho ya fara share ta yana sha mata ƙamshi ko magana sai ya ga dama yake amsa mata. Ta rasa me ta yi masa ta tambaye shi ya ce bata masa komai ba kuma abin da ke ɗaure mata kai idan ta girki yana ci haka suna saduwa ta aure amma sai yanayi yana yi mata kamar baya so ko ba ta da wani burge shi. Nabila ta kasa gane kanshi. Tambayar duniya ya ce ba abin da ta masa ganin haka da kanta sai damuwa ta yi mata yawa san ba ta da sukunin kula ƙawayen ma gaba ɗaya damuwa take ko makaranta ta je ba ta fahimtar komai haka take dawowa sun ba ta tun ba ta fara kuka har ta zo ta fara fashewa da kuka a bedroom ɗinta sai ta ci kuka ta gaji ta fito. Kullum abin na Asad ƙara gaba yake ganin sama ba sosai take yi ba. Kullum baya ƙasar yana tafiye-tafiyen business ɗin shi ko ya dawo baya wani zama a gida kuma baya saurarar tasharta. Ko room ɗinsa daga baya sai dai idan baya nan ta shiga ta gyara amma kullum idan yana ciki key yake sawa ga Nabila da muguwar sha'awa kuma ya daina saduwar ma da ita. Ta gan shi ma su yi hira ya gagare ta sai ta yi bacci yake dawowa kafin ta tashi a bacci ya fita daga gidan. Son Asadu da kewarsa gaba ɗaya ya fara damun Nabila. Ta dage kuma da gyara kanta kullum sai rai take. Sai rai take ko a sa rai take ko Asad zai kula ta ko ta burge shi amma ina sai yanzu ta fara ba wa ofis ɗinta muhimmanci kullum sai ta je idan ba lecture wayan Nabila don ta ga Asad ta ji sanyi a ranta. Da ya gane ta sai ta daina ganin shi a ofis ɗin. Ta je baya buɗe mata kullum saboda ita yake sa kima a ofis ɗin nashi. Nabila duk ta yi sanyi ta yi laushi ba ta da lokacin ƙawaye. Yau Monday da asuba ta tashi da wuri don ta ga Asad su yi magana ko sanyi ta ji a ranta. Falo ta fito sanye cikin rigar baccinta wata dark green mai kyau tana fitowa yana shiga mota sai ƙarar motar ta ji ya fita kuka ta saki a wajen ta durƙushe a ƙasa tana yi. Ƙamshinsa ta ji kamar shi ne da sauri ta ɗago kanta aikuwa ta ga shi ne ya gaji da haɗuwa cikin wata gizina ɗanya 'yar gaske faraƙal. Ganin tana kuka hankalin Asad ya tashi shi ma kamar ya yi kukan. Yana son Nabilan shi baya son abin da zai taɓa masa ita. Amma idan ya tuna abin da ya gani da idonsa sai hankalin shi ya tashi. Shi kan shi daurewa kawai yake. Kallo ya bi ta da shi ta rame sosai tunawa ya da abin da ya gani kawai share ta ya tafiyarsa ya nufi bedroom. Ƙafarsa Nabila ta riƙo tana don Allah Asad ka yi haƙuri to me na yi maka ka faɗa min don Allah na tuba na ba Allah wallahi ba zan sake ba na gane kurina na yi taushi. Asad ya fusge ƙafarsa ya tafi abin shi. Nabila tana kuka ta ce Allah sai na sha takin zamani maganin ƙwari na mutu. Ta uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam kwana lafiya.